A shekara 2 da suka wuce, a lokacin da muke gabatar da tafsiri, mun kawo wani hadisi na Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda, wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, hakanan al-Imam Muslim. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 337. Abu Huraira ya ce, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzon Allah ya yi mana wata huɗuba, Musa habbai. A lokacin da ya yi wannan huɗuba sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad farada Allahu alaikum alhajja fa hajju. Allah ya wajabta muku aikin haji fa hajju, don haka nan ku je aikin haji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, shin a kowace shekara ne haji ke wajaba a kanmu, ya kai manzon Allah? Fasakata hatta qalaha salasan, manzon Allah ya shiru bai bashi amsa ba, sai da wannan mutumin ya sake maimaita wannan tambayan sau uku. A kowace shekara aka wajabta mana aikin haji ya Rasulullah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, law qultu na'am la wajaba. Da na ce haka ne, to da kuwa haji ya wajaba akan kowane musulmi a kowace shekara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi ga sahabbansa, ya ce musu, da dai na amsa muku na ce na'am haka ne, to da kuwa haji ya wajaba akan kowane musulmi a kowace shekara, wala mastata'tum, sannan kuma da ba za ku iya ba, in aka wajabta muku aikin haji a kowace shekara ba za ku iya ba. Sun makala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, da'uni ma taraktukum, ku ƙyale ni muddin na bar ku ban yi muku wani bayani ba. In dai ban muku wani bayani ba, to ku ƙyale ni, kar ku min tambaya. Inna ma halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abin da ya hallaka al'ummomin da suka gabace ku shine yawan tambayansu da kuma saɓani da suke ma annabawansu. Yawan tambaya yana cikin abin da ya hallaka magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza nahaitukum an shay'in fajtanibuhu. Don haka in na hana ku aikata wani abu, sai ku yi ƙoƙarin nisantar wannan abin. Wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan kuwa na umarce ku da aikata wani abu, to sai ku aikata wannan abin gwargwadon iyawanku. Nan take Allah ya saukar da aya ta 101 ta suratul Ma'ida. Ya ayyuhallazina amanu la tas'alu an ashiya.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama wannan gargaɗi ga sahabbansa, sai Allah ya saukar da wannan aya ta 101 ta suratul Ma'ida. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku yi tambaya game da wasu abubuwa waɗanda hukuncinsu bai riga ya sauko ba. Ku daina tambaya akan abubuwan da hukuncinsu bai riga ya sauko ba. Allah yake gargaɗin sahabbai. In tubda lakum tasu'ukum, idan fa aka bayyana muku hukuncinsu, to za ku cutu don ba za ku iya ba. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, amma in kuka yi tambaya a lokacin da ayar Qur'ani take sauka da wannan hukunci, to sai a yi muku bayani. Wato ku ƙyale sai lokacin da Allah ya saukar da hukunci, sannan sai ku yi tambaya a kai. Amma a kul kuke tambaya game da wani hukuncin da Allah bai riga ya saukar da shi ba. Wallahu gafurun halim, kuma Allah mai yawan gafara ne, Allah mai tausayi ne. Me ya ce a gaba?
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah maɗaukaki ya ce abin da ya sa aka hana ku tambaya game da wani hukunci wanda lokacin saukansa bai yi ba, qad sa'alaha qaumun min qablikum, saboda akwai wata jama'a da ta gabace ku, ahlul kitab, Yahudawa, sun tambayi annabawansu a saukan musu da hukunci, aka saukar da hukuncin, thumma asbahu biha kafirin, sannan suka waye gari sun kafirce ma wannan hukuncin da suka nemi a saukan musu. Don haka ku ƙyale, idan Allah ya saukar da hukunci sai ku yi tambaya a kai, ma kada ku yarda ku yi tambaya a saukar muku da wani hukunci wanda lokacin zuwansa bai yi ba. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa, ya ce fa yanbaghi an yuktafa bima yusaddaqu alaihi al-lafzu wa huwa al-marra. Don haka idan kaga an ce hukuncin abu kaza kaza ne, ka ɗauki wannan hukunci, kada ka riƙa bincike, fa innal asla adamu ziyada wala tuksiru tanqiba an zalika. In Allah ya ce kaza ba kyau, to bashi a ba kyau. In ya ce kaza yana da kyau, ka bashi yana da kyau, kada ka yi tone-tone. Li'annahu qad yufdi ila misli ma waqa bi bani Isra'il. Saboda yawan bincike yana iya kaiwa ga aukuwan irin abin da ya auku ga banu Isra'ila. Saboda haka babu kyau su sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su yi tambaya a saukar musu da wani hukunci. In ka duba Sahihul Jami' hadisi na 1597, hadisin Abu Sa'laba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha hadda hududan fala ta'taduha. Allah ya zana wasu iyakoki, kada ku yadda ku ƙetara su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa faraba fara'iba fala tubayyi'uha. Kuma Allah ya farlanta wasu farillai, kada ku yadda ku tauye su. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha. Allah ya haramta wasu abubuwa, kada ku keta huruminsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wa taraka ashiya'a ghaira nisyani min rabbikum. Akwai wasu abubuwan da kuma Allah ya ƙyale, ba mantuwa ba ne, ya ƙyale bai yi bayani a kansu ba, ba mantuwa ce ta sa Allah ya ƙi bayani akan waɗannan abubuwan ba, walakin rahmatan minhu lakum, jin kai ne kawai Allah ya muku, don haka faqbaluha, sai ku karɓi kyautan Allah, wala tabhasu anha, kada ku yi bincike a kansu. Wa ma kana rabbuka nasiya, saboda shi Allah bai mantuwa. Duk abin da ka ji Allah bai yi masa hukunci ba, Allah bai manta ba, rahama ce gare ku, kada ku riƙa tone-tone akan hukuncin waɗannan abubuwa ɗin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai gargaɗi a cikin hadisai da yawa, kamar Sahihul Bukhari hadisi na 7289, Sahihu Muslim hadisi na 2358, hadisin Sa'ad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a'zamal muslimina jurman, daga cikin musulmai wanda laifinsa ya fi girma, man sa'ala an shay'in lam yuharram, shine mutumin da yayi tambaya akan wani abun da Allah bai riga ya haramta shi ba, fa hurrima min ajli mas'alatihi, sai aka haramta wannan abin a dalilin tambayan wannan mutumin. Da can Allah bai haramta aikata wannan abin ba, amma a dalilin tambayan wannan mutumin sai Allah ya haramta wannan abin. To wannan mutumin a ranar tashin kiyama ya fi kowa girman zunubi a gaban Allah, in ji Annabi Muhammad. Allah ya ƙyale ku, bai ce muku kaza ba kyau ba. Wani daga cikinku da karambani ya yi tambaya, a dalilin tambayansa Allah ya haramta wannan abin. Wannan mutumin ya fi kowa girman zunubi a ranar tashin kiyama. Sahabbai sun ji wannan gargaɗi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun fahimci abin da Annabi yake nufi. Babu kyau sahabbai su riƙa yin tambaya akan abubuwan da ba a saukar da hukuncinsu ba. Don haka Sayyiduna Umar, in ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 7293, yake cewa nuhina an takallufi Mu sahabbai an hana mu binciken kwakwa, mu riƙa tone-tone sai mun gano hukuncin abin da ma ba a san hukuncinsa ba. Mu sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu irin wannan tambaya. A cikin Sahihu Muslim, Anas bin Malik ya ce, kunna nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in. Mu sahabbai an hana mu kada mu tambayi manzon Allah game da hukuncin wani abu, abin da Allah bai riga ya saukar da hukuncinsa ba. Mu sahabbai an hana mu. A farkon musulunci babu kyau mutum ya yi tambaya akan wata mas'ala wacce Allah bai saukar da hukuncinta ba. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tsawatarwa, an hana mu, an kwaɓe mu, kada mu yi tambaya akan abubuwan da Allah bai riga ya saukar da hukuncinsu ba. Babu hali sahabbai su yi tambaya, in ji Anas bin Malik. Sai ya ce wa kana yu'jibuna an yaji ar-rajulul ghafir, muna sha'awa ba ƙauye ya shigo gari. In ba ƙauye ya shigo garin Madina, shi bai san wannan dokan ba ai ko? Ba ƙauye ya shigo garin Madina, ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahlil badiya, bai san cewa an hana tambaya akan abin da Allah bai saukar da hukuncinsa ba, shi sai ya yi tambaya. Kaga Allah ba zai kama shi da laifi ba, saboda dama can shi bai san an yi wannan doka ba. Anas bin Malik ya ce to idan ba kauye ya shigo gari, farin ciki muke yi mu sahabban Annabi Muhammad, domin a dalilin ƙauya wannan mun samu ƙaruwa ta fahimtar addinin Allah. Mu an hana mu mu yi tambaya, shi ko ba kauye bai san da wannan hanin ba, da ya zo sai ya ce ya Rasulullah, ina hukuncin kaza, sai mu karkada kunnuwanmu mu saurara. Anas bin Malik ya ce to farin ciki muke da mun ga ƙauyawa sun shigo Madina, kowa da ranarsa. Fa yas'aluhu wa nahnu nasma'u, ya tambayi Annabi, mu kuwa muna sauraro. Haka nan Abu Umama al-Bahili ya ba da labari, ya ce kunna qad taqaina an nas'alahu, mu kiyayewa muke, muna tsoron kada mu tambayi Annabi. Fa ataina a'rabiyan, a ƙauyawa suka zo mana in sun shigo garin Madina, farashaunahu, sai mu ba su kyauta, sai mu ba su kyautar riga, mu ce wane ga wannan kyauta, abin da muke so da kai, salin nabi, ya je ka tambayi Annabi hukuncin kaza. Ba kauye ko shi dama bai san an hana ba, yana zuwa sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ina hukuncin kaza. Kaga yanken da sahabbai suke bi, su dai ba hali su yi tambaya, amma da zarar sun ga ba kauye za su mar kyauta su ce je ka mana wannan tambaya. To me yasa Allah ya hana sahabbai tambaya? Saboda Allah ya fi mutane sanin halinsu. Me yasa aka ce kada ku yi tambaya akan hukuncin da Allah bai saukar da shi ba? Domin Allah Maɗaukaki ya fi ka sanin halinka, don haka Allah ya san lokacin da ya fi dacewa ya saukar da hukunci, ba kai ne za ka yi tambaya a saukar da hukuncin ba. Shi ƙur'anin nan Allah Maɗaukaki bai saukar da shi a rana guda ga Annabi Muhammad ba, ya karkasa saukansa a tsawon shekara 23 ga manzon Allah, kamar yadda ya faɗa mana a suratul Isra aya ta 105, wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
A suratul Isra Allah madaukake ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wa qur'anan, wannan abin karatun littafin Qur'ani, faraqnahu, mun karkasa saukansa, ba mu saukar da shi a lokaci guda ba. Me yasa? Litaqra'ahu ala nasi, saboda ka riƙa karantawa mutane Qur'ani ala muksin, akan wani tsawon lokaci. Lokaci in ya dace na saukan hukunci sai Allah ya saukar da aya akai. Wa nazzalnahu tanzila, muke saukar da shi saukarwa kaɗan kaɗan har dai aka kammala shi. Don haka Allah ya san lokacin da ya fi dacewa a saukar da wannan hukunci, sai a jinkirta sai wannan lokaci ya yi kafin nan Allah ya saukar da wannan hukuncin.
In ka duba Mujmi'uz Zawa'id, malamin ya inganta hadisi a cikin littafin sa mujalladi na farko shafi na 159, hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce, ma ra'aitu qauman kanu khairan min ashabi Muhammadin. Ban taɓa ganin mutanen da suka fi sahabban manzon Allah alheri ba, ban taɓa ganin su ba, in ji Abdullahi dan Abbas, shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Ya ce ban taɓa ganin mutane waɗanda suka fi sahabban Annabi Muhammad alheri ba, suna da jin magana. Allah Maɗaukaki ya hana su yin tambaya. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ma sa'aluhu illa salasa ashirata mas'alatan hatta ba. Tambayan da sahabbai suka yi wa manzon Allah guda 13 ne har annabi ya bar duniya. Tambaya 13 sahabbai suka yi wa manzon Allah har annabi ya bar duniya, in ji Abdullahi ɗan Abbas, baharul umma, masanin Qur'ani. Tambayoyi 13 kacal sahabbai suka yi wa Annabi Muhammad. Kulluhunna fil Qur'an, baki ɗaya tambayoyin nan suna cikin Qur'ani. Yace waɗannan tambayoyi sun yi ne saboda ba su san hukunci a kai ba, domin Allah maɗaukaki ya riga ya musu gargaɗi kada su yi tambaya akan abin da Allah bai saukar da hukuncinsa ba. Amma waɗannan mas'aloli 13 buƙatar su da su san su sun tsananta suka kai ga yin tambaya ga manzon Allah. In ban da mas'ala 13 nan ba su yi tambaya ga manzon Allah akan wani hukunci wanda bai riga ya sauko ba. Abdullahi bin Abbas ya ce waɗannan mas'aloli 13 gaba ɗayansu Allah ya sa su a cikin Ƙur'ani. Ya ce na farko, sun yi tambaya game da hikimar halittar wata, wai me yasa Allah ya halicci wata ta hito kaɗan tana ƙara girma har dai ta cika, daga baya ta ɓace, bayan wani lokaci kuma ta sake bayyana. Menene hikimar halittan wata? A suratul Baqara aya ta 189 Allah ya ba su amsa. Yas'alunaka
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Abdullahi bin Abbas ya ce na biyu, sahabban Annabi Muhammad sun yi wa manzon Allah tambaya game da hukuncin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Suna so su san ina hukuncin musulmi ya yi yaƙi a cikin watannin da Allah Maɗaukaki ya haramta yaƙi a cikinsu, watanni da ake kiransu al-ashhurul hurum, ina hukunci? Nan ma Allah ya ba su amsa a suratul Baqara aya ta 217. Yas'alunaka 'anil shahril harami.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Haka. Kowace tambaya sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi wa manzon Allah, Allah da kansa yake ba su amsa. Suka yi tambaya game da hikimar halittar wata, Allah ya ce, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj.
Suka yi tambaya game da hukuncin yaƙi a cikin watanni masu alfarma, Allah ya ba su amsa da kansa. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun. Sannan suka yi wa manzon Allah tambaya sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin shan giya da kuma caca. Ina hukuncin shan giya da caca? Allah Maɗaukaki ya saukar da amsa nan ma a suratul Baqara aya ta 219, in baka gaji ba, ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Tambaya ta huɗu, wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Haka. Sun yi tambaya akan hukuncin shan giya da hukuncin caca, Allah ya saukar da amsa, tafsirinsa yana gaba insha Allah. Suka yi tambaya game da hukuncin sadaka, menene za su ba da sadaka, Allah ya ba su amsa. Na biyar, Abdullahi ɗan Abbas ya ce sun yi tambaya game da hukunci na marayu. Ya Rasulallah, ina hukuncin riƙon marayu? A suratul Baqara aya ta 220, ita ma tafsirin ta yana tafe. Allah maɗaukaki ya ce fid duniya wal akhirah.
في الدنيا والآخرة.
Wa yas'alunaka 'anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Azizun Hakim. Ba mu je gama ba. Na shida, Abdullahi ɗan Abbas ya ce sahabban manzon Allah suka tambayi annabi, ina hukuncin jinin haila ya Rasulallah? Yahudawa ba sa cin abincin mace mai haila. To shin ina hukuncin jinin haila? Yaya za mu yi da matanmu idan suna cikin al'ada? Allah ya ba su amsa a suratul Baqara har yanzu dai aya ta 222, wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce har yanzu sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi masa tambaya. Daga cikin tambayoyi 13 nan, tambaya ta bakwai suka yi masa tambaya game da abin da Allah ya halatta musu game da karnuka. Al'imam al-Hakim ya kawo hadisi a cikin al-Mustadrak a mujallar na biyu shafi na 311, hadisi ingantacce, hadisin Abu Rafi'. Ja'a Jibrilun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana mala'ika Jibril ya iso Madina, ya zo gidan manzon Allah. Fasta'azana alaihi, ya nemi izini ga manzon Allah, fa'azina lahu. Mala'ika Jibrilu ya nemi izini, manzon Allah ya bashi izini, fa abta'a, sai ya ki shiga. Fa akhadha rida'ahu, Abu Rafi ya ce sai manzon Allah ya ɗauki mayafinsa. Fa kharaja ilaihi, ya fito ya samu mala'ika Jibril wa huwa qa'imun bil babi, yana tsaye a ƙofa. Fa qala, ya ce qad azanna laka, ai azanna laka, mun yi ma izini akan cewa ka shigo, gashi kuma ka ki shigowa, me ya faru? Kala sai ya ce masa, ajal haka ne, na ji amsar da ka bani da na nemi izinin shigowa, na ji ka ce in shigo. Walakin na la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Sai dai mu mala'iku ba ma shiga gida wanda kare yake cikinsa ko kuma hoto yake cikinsa. In dai akwai hoto a cikin wannan ɗaki ko kuma akwai kare, to mu ba ma shiga. Amma fa mala'iku rahama ne. Ba kowane mala'ika ne baya shiga inda kare yake ko kuma hoto ba.
Mala'ikun da suke rubuta ayyuka na ɗan adam suna shiga duk inda ka shiga. Ka duba Faidul Qadir, littafin Alminawi, a mujallar na 2, shafi na 490. Don haka waɗancan mala'iku na rahama su ne waɗanda ba sa shiga ɗaki wanda akwai kare a cikinsa ko kuma akwai hoto. Mala'ika Jibrilu yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce to a binciki ɗakin nan, akwai ɗayan biyu, ko dai akwai kare ko akwai hoto. Fa nazaru fa idza fi ba'd buyutihim jirra, sai gashi akwai wani ɗan kwikwiyo jirhu. Fa nazaru fa idza fi ba'd buyutihim jirwun, suna dubawa sai suka ga wani ɗan kwikwiyo, ɗan kare a cikin ɗakin. An ce karen nan imma na Alhassan ne, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya masa kyauta, ko na Alhusaini. Qala Abu Rafi', sahabin Annabi Muhammad, ya ba da labari ya ce fa amarani, nan take manzon Allah ya umarce ni an aktula kulla kalbin bil Madinati, in zagaya garin Madina duk inda na ga kare in kashe. Tunda dai yanzu labari ya iso mana cewa mala'ika baya shiga ɗaki in akwai kare, to ba zaman lafiya, mu da kare shi kenan. Kuma manzon Allah ya ce duk inda aka ga guda a kashe. Haba, Abu Rafi ko ya nemi sanda. Fa fa'alna, na kama tafiya lungu lungu na Madina, buge karnuka nake, jama'a na lafiya, ina cewa ku saurara ku gani. To lalle fa wannan sako ne na Annabi Muhammad. Waja'an nasu, sai mutane suka tiɗaɗo zuwa gidan Annabi Muhammad. Aka taru ƙofan gidan manzon Allah, ya Rasulallah, ma za ya hillu lana min hadhihi al-umma allati amarta bi qatliha? Me za ka umarce mu game da abin da ya halalta dangane da ita wannan al'umma da kai umarni a kakkashe? Game da kare, su karnuka, menene yake halatta gare mu kuma menene yake haramta gare mu akan su? Kun ga larura ta sa sai sun kai ga yin tambaya. Allah ya hana su neman sanin wani hukunci kafin lokacin saukansa, amma fa yanzu larura ta kawo ya zama tilas sai sun tambayi manzon Allah ina hikimar kashe karnuka ɗin nan, waɗanne karnuka ne aka halatta a riƙe, waɗanne ne aka haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa habbai bayani, ya ce musu to mala'ika rahama baya shiga gida in dai akwai kare a cikinsa ko akwai hoto. Sannan Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya ta suratul Ma'ida bayan annabi ya musu bayani, ya ce musu karnuka haramun ne musulmi ya aje, in mutum ya aje kare kullum asarar lada yake, sai fa in karen nan ɗayan biyu ne, ko dai karen farauta ko kuma kare na kiwo. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 280. Muddin ba karen farauta ba kuma ba kare na kiwo ba, in mutum ya aje kare a gidansa kullum asarar lada yake. Allah ya saukar da amsa gare su, yas'alunaka ma za uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Fakulu mimma amsakna alaikum. Allah maɗaukaki ya saukar da aya ta suratul Ma'ida, yayi wa sahabbai bayanin halalcin riƙon kare na farauta a dalilin uzuri da sahabbai suka samu kansu a ciki, saboda suna da buƙatar su san hukuncin riƙon kare, abin da ya halatta gare su da kuma abin da ya haramta. Wannan ita ce tambaya ta bakwai wacce sahabban Annabi Muhammad suka yi masa a rayuwarsa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce tambaya, Abdullahi dan Abbas ya ce tambaya ta takwas wanda sahabbai suka yi wa manzon Allah ya auku ne a bayan an yi yaƙin Badar. Bayan an gama yaƙin Badar, ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2376 da hadisi na 2377. An gama yaƙin Badar, yaƙin farko wanda manzon Allah ya yi da kafirai. An samu ganima. To sojoji da suka yi wannan yaki kashi biyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa sojojin musulmai kashi biyu. Akwai kashi na farko, su ne dattawa waɗanda ba su da ƙarfi, aka sa su su ne a baya.
Kashi na farko kuwa su ne matasa sahabban manzon Allah masu ji da ƙarfi, su aka tura suke gwabzawa da kafirai. Idan abu ya gagara, in ya iso ta baya, sai dattawan sahabbai su kuma su tare. Bayan an gama yaƙi an tara ganima, sai husuma ta auku. Aka samu saɓani a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Waɗancan da suka shiga fagen daga, waɗannan matasa da suka gwabza yaƙin, sai suna cewa ganiman nan tamu ne mu kaɗai, banda ku, saboda ku a baya kuke ai. Waɗancan dattawan ku suka ce, to ai mu muka tsare muku baya, in ba dan mun tsare muku baya ba, babu mamaki da ba a ci ma nasaran ba, don haka kowa a cikinmu ya ba da gudunmawarsa. Kafin wani lokaci saɓani yana nema ya girma, labari ya iso ga Annabi Muhammad. Nan kuwa take sai suka zo ga Annabi suke masa tambaya, to shin idan an yi yaƙi da kyau, yaƙin Badar shine yaƙin farko, ba a san yadda za a yi da ganima ba. Yaya za a yi da ganima idan aka yi yaƙi bayan an gama an samu ganima? Ya Rasulallah, yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Qul al-anfalu lillah. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ta suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal, qulil anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku kiyaye Allah ya ku sahabbai, ku gyara tsakaninku, kada a samu saɓani a tsakaninku a dalilin ganima. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kaga wannan tambaya ta zo akan gaba, buƙata ce ta tsananta wanda dole sahabbai su tambayi manzon Allah. Allah bai riga ya saukar da hukuncin ganima ba, amma larura ta sa dole su yi tambaya a game da hukuncin ganima. Nan take ko Allah ya saukar da amsa. Tambaya ta tara an yi wa Annabi ne akan alamar tashin kiyama, manzon Allah ya ba su amsa da aya ta 187 ta suratul A'raf, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله وإنما أنا ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Walakin aksara Allah ya ce yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Suna tambayanka game da lokacin tashin kiyama. Allah ya ce babu wanda ya san yaushe ne lokacin tashin kiyama sai shi Allah. Saqulat fi samawati wal ardi, wannan ilimi ne mai nauyi ga halittar samai da ƙasa. La ta'tikum illa bagta, kiyama ba za ta zo muku ba face kwatsam a lokacin da ba ku shiri. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Allah ya maimaita wannan kalma a cikin ayan nan sau biyu. Innama ilmuha inda rabbi qul innama ilmuha inda Allah. Allah kaɗai ya san yaushe ne za a yi tashin kiyama, walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi wanda yake nuna cewa sahabbai ne suka yi wa Annabi wannan tambaya. Hadisin Jabir. Jabir yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu qabla an yamuta bi shahrin, na ji Annabi ya faɗi magana kafin ya mutu da wata ɗaya, wata ɗaya ta rage manzon Allah ya bar duniya. Manzon Allah yake cewa tas'aluni anis sa'ati, kuna min tambaya game da tashin kiyama ko? Wa inna ma ilmuha inda Allah, Allah kaɗai yake da ilimin tashin kiyama. Wannan hadisi yana nuna maka cewa sahabbai ne ma suka yi wa manzon Allah wannan tambaya. Inna ma ilmuha inda Allah, tas'aluni an sa'a, kuna min tambaya game da sa'ar ƙarshe. Wa inna ma ilmuha inda Allah, ilimin sanin tashin kiyama yana wajen Allah shi kaɗai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, wa uqsimu billah, kuma ina muku rantsuwa da Allah.
Ma ala baharil ardi al-yawma min nafsin manfusa ya'ti alaiha mi'atu sana. Ina muku rantsuwa da Allah, daga yau a wannan rana da nake muku wannan magana, babu wani rai da ke wannan duniya wanda zai samu shekara 100 nan gaba bai mutu ba, in ji manzon Allah. Shi ne malamai suke cewa wannan ita ce alkiyamatu sugura, a ƙaramar kiyama ita ce mutuwarka, don kuwa da ka mutu kiyamarka ta tsaya, man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu to kiyamarsa ta tsaya, wato ƙaramar kiyama kenan. Kamar yadda annabi ya faɗa ko haka nan ya tabbata, wato daga wannan rana da annabi ya magana, duk wani ɗan adam da yake da rai a wannan lokaci bai wuce shekara 100 ba sai da Allah ya amshi ransa. Jabir ya ce, na ji annabi ya faɗi wannan magana wata ɗaya ya rage masa kafin ya bar duniya. Tambaya ta 10, hadisi yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 2510. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, qalat Quraish lil yahud, Qurayshawa suka ce ma Yahudawa, ko kuna da ilimi, kun san yadda za a yi a kure Muhammadu. U'tuna shay'an nas'al hadha ar-rajula, ku ba mu wani abu da za mu yi tambaya ga wannan mutumin, mu kure shi. Faqalu suka ce musu, saluhu anir ruhi, to ku yi masa tambaya game da halittar rai, ina rai yake, yaya halittansa take. Sai Allah ya saukar da amsa a suratul Isra aya ta 85, wa yas'alunaka
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna ma tambaya game da halittar rai. Walin ruhu min amri rabbika, ce halittar rai al'amari ne na Ubangiji na, shi kadai ya san sirrinsa. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani sashi na ilimi ba face kaɗan ku ‘yan adam. Don haka ilimin sanin ina rai yake da kuma siffansa abu ne wanda Allah yake banta da shi. Nan ma Allah ya ba da amsa. Tambaya ta 11 wacce sahabbai suka yi wa manzon Allah, Abdullahi ɗan Abbas ya ce an masa tambaya game da tarihin Zulƙarnaini, kamar yadda ya zo a cikin as-sahiha hadisi na 2217, hadisin Abu Huraira. Annabi da kansa yake cewa wa ma adri Zulƙarnaini anabiyan kana amla, shin Zulƙarnaini ɗin nan annabi ne ko ba annabi ba ne, inji Annabi Muhammad. Yace ban sani ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An masa tambaya game da tarihin Zulƙarnaini, mai Allah ya ba da amsa akai, wa yas'alunaka an Zulƙarnaini.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Qul sa'atlu alaikum inna makanna lahu fil ardi.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Al'amarin tarihi na Zulkarnaini yana cikin tambayoyi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah da kansa ya ba da amsa a cikin Qur'ani, inji Abdullahi dan Mas'ud. Sai tambaya ta 12, Abdullahi dan Abbas, inji Abdullahi dan Abbas ya ce sa'aluhu, yaya za a yi da duwatsu? Sahabbai suka yi wa manzon Allah tambaya, sa'aluhu anil jibal. An ce idan duniya ta zo ƙarshe Allah zai hallaka ta, zai murkushe ta, zai nuke ta, to yaya duwatsun na yadda suke da ƙarfi haka, me zai faru da su? A suratu Taha aya ta 105, me Allah ya ce?
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan tambaya ta 12 tana cikin tambayoyi da aka yi wa manzon Allah wanda Allah ya ba da amsa da kansa game da duwatsu a ƙarshen duniya. Yaya Allah zai yi da su? Allah ya ce yansifuha rabbi nasfa, zai nuke su makuran nukewa, fa yazaruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wannan yana cikin tambayoyin da aka yi wa manzon Allah wanda Allah ya ba da amsa. Sannan sahabbai suka yi wa annabi tambaya akan ayar da za mu fassara a karatunmu ta yau ta suratul Baqara aya ta 215, suka ce yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Qul ma anfaqtum. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya ta suratul Baqara tana cikin tambayoyi da sahabbai suka yi wa Annabi Muhammad guda 13. Wannan aya ita ce karatunmu na yau. Aya ta 215 ta suratul Baqara. Yas'alunaka ma za yunfiquna, sahabbai suna tambayan ka shin me za su bayar sadaka min amwalihim daga dukiyansu? Kul, sai Allah ya ce ma anfaqtum min khairin, abin da duk kuka bayar sadaka na alkhairi, falil walidaini, to yazan kun ba ma iyayenku, wal aqrabina, da makusantanku, wal yatama, da marayu, wal masakini, da talakawa, wabni sabili, da matafiyi shine dan tafarki. Idan za ku ba da sadaka, Allah ya ce ku ba ma iyayenku, idan za ku ba da taimako ku ba ma iyayenku, ku ba ma danginku, ku ba ma marayu, ku ba ma musakai, ku ba ma matafiya. Sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alkhairi to Allah yana sane da shi. Wasu daga cikin waɗannan tambayoyi ba sahabbai ne suka yi su ga Annabi Muhammad kai tsaye ba. Waɗannan tambayoyi 13 da muka ƙirga, sai dai shi Abdullahi ɗan Abbas ban amsan da Allah ya bayar a dalilin tambayan ne. Amma haƙiƙa waɗannan tambayoyi 13 da muka karanta akwai waɗanda ba sahabban annabi ne suka yi kai tsaye ga manzon Allah ba. Waɗannan tambayoyi 13 su ne kaɗai tambayoyi da sahabbai suka yi wa annabi a ƙungiyance, amma ba tambaya ta ɗaiɗaiku ba inda mutum yakan zo shi da kansa ya ce wa manzon Allah ina hukuncin kaza. Sahabbai su haɗa kai su yi tambaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Abbas ya ce bai wuce waɗannan matsaloli 13 ba har annabi ya bar duniya. Saboda kiyaye umarnin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tsawatarwa kada su riƙa yin tambaya akan abin da Allah bai saukar da hukuncinsa ba. Don haka suka taƙaita tambayoyinsu, tambayoyi da suka yi annabi ba su da yawa, amma akan samu mutane ɗaiɗaiku sukan zo ga annabi da matsalolinsu daban-daban, kuma suna yin tambaya ga annabi dangane da hukuncin wata matsala da Allah tuni ya riga ya yi bayani sai a musu. Kamar misali, Allah ya riga ya wajabta sallah, Allah ya wajabta azumi, Allah ya wajabta haji, sun riga sun sani, to mutum sai ya zo yawa annabi tambaya akan sallah ya ake yin ta, azumi ya ake yin sa, zakka ya ake yin ta, ko aikin haji ya ake yin sa. Wannan irin tambayan ba a haramta sahabbai su yi ba, tambayan da aka haramta musu ita ce tambaya akan matsalan da Allah bai riga ya saukar da hukuncinta ba. Wallahu a'lam. Wannan aya ta 215 ta suratul Baqara babu shakka tana cikin tambayoyin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba tafsiru ayatul ahkam, littafin Muhammadu Sai, a juz'i na farko shafi na 119, ya ce innahum sa'alu anil munfiqi wa ujibu bi bayanil munfiqi alaihim. Su sahabbai tambayan da suka yi, amsar da Allah ya ba su ba akan tambayan da suka yi ba ne. Yas'alunaka an ma za yunfiquna, Allah ya ce suna tambayanka me za su bayar sadaka min amwalihim, daga dukiyansu. Tambayan da suka yi wa manzon Allah kenan. Amma sai Allah ya saukar da amsa ya ce musu in za ku ba da sadaka ku ba ma iyaye. Kaga su suna tambaya ne akan me za mu bayar da sadaka, daga wani irin dukiya na kasuwanci, noma, wace irin dukiya ce za mu cire mu ba da sadaka daga jikinta. Sai Allah ya ba su amsa da waɗanda ake ba wa sadaka ba ainihin dukiyar da za a cire sadaka daga jiki ba. Shi yasa wannan malami yake cewa inna zalika ala uslubil Hakim, Allah ya ba su amsa ne a wani tsari na hikima, a tsari na Allah mai hikima. Faqad sa'alu an shay'in wa ajabahum an ma huwa ahammu minhu. Su sun yi tambaya akan wani abu, sai Allah ya ba su amsa akan abin da yafi muhimmanci fiye da tambayar su. Sun yi tambaya akan me za mu bayar sadaka, sai Allah ya ce to in kun cire sadakan ku ba ma iyaye, ku ba ma danginku, ku ba ma marayu, ku ba ma talakawa, ku ba ma matafiya.
Sannan sai Allah ya ba su amsa daga wace dukiya ake ba da sadaka. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairi, duk abin da kuka aikata in dai alkhairi ne, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sanar da shi. Ashe a dunkule dukiyar da ake fitar da sadaka daga jikinta dukiya ce wadda ka same ta ta hanyar alhairi, ba dukiyar da ka same ta ta hanyar sharri ba. Don haka wannan amsar da aka ba su sai ta ƙunshi tambayar su da ma abin da ba su yi tambaya akai ba. Su suna tambaya ne akan dukiyar da za a cire sadaka daga jiki. Allah ko ya ba su amsa da cewa bayan kun cire sadaka daga dukiyar da kuka samu ta hanyar alhairi, to waɗanda ya fi cancanta ku fara ba su sadaka su ne iyayenku. Na farko kenan, iyayenku. Ma anfaqtum min khairin falil walidaini, abinda za ku bayar daga alkhairi da kuka samu, to ku tabbata fa iyayenku kuka fara bawa. Wal aqrabina, sannan na biyu danginku. Wal yatama, sannan marayu, marayu sun fi buƙata daga cikin jama'a. Sannan Allah ya ce wal masakin, sai kuma talakawa. Sannan Allah ya ce wa ibn sabili, sai kuma matafi. Yanda Allah ya jera ta su ɗin nan, haka nan ya kamata a ce mutum yana taimakawa da dukiyarsa ta wajen sadaka. Iyayenka su fi more dukiyarka fiye da kowa, sannan danginka. In an ce dangi, al'aqrabi na makusanta, kamar wanka, kaninka, ko yarka mace, ƙanwarka, ko kuma kawunka, baffanka, ko ‘ya'yan kawunnanka da ‘ya'yan bafanninka, danginka na kusa baya ga iyayenka su suka fi cancanta su mori dukiyanka fiye da kowa. Sannan sai Allah ya ce wale tama, sai kuma marayu. Marayu su suke martaba ta uku, don marayu su suka fi cancantar a ba su gudunmawa, tunda babu wanda ya riƙe su, hakkinsu dama yana kan musulmai baki ɗaya. Sannan sai Allah ya ce wal masakin, sai kuma talakawa, wabni sabili, sai matafi. Allah ya ce to wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah maɗaukaki masani ne game da shi. Yanda Allah ya jeranta waɗannan haka ake so musulmi ya kiyaye ta wajen hidima da dukiyarsa. Akwai hadisin Salman bin Amir wanda yake cikin Sahihu Targhib, hadisi na 8831. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqatun, in ka ba da sadaka ga talaka ladan ka ɗaya ladan sadaka. Wa hiya ala zirrahimi isnatani sadaqa. Manzon Allah yake in kuwa ka ɗauki sadakan nan ka ba ma wanda kuke da dangantaka, mutumin da akwai zumunci tsakaninka da shi, kamar wanka, kamar kaninka, kamar baffanka, kawunka, ‘ya'yan baffanni, ‘ya'yan kawunnai, in su ne ka ba su sadaka, annabi ya ce to lada biyu ne kake samu, ladan sadaka da kuma ladan sada zumunci, in ji manzon Allah. Ashe kaga ka ɗauki dukiyanka in sadakan za ka yi ka fara ba ma ‘yan uwanka ya fi cancanta akan ka ba ma wani bare, ladansa ma ya fi yawa akan ka ba ma wani. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya jeranta su haka ake son musulmi ya bi su ya karkasa, kada ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya ba ma sashi guda, wannan bai dace da tafarkin sunna ba. Ka karkasa, kada ka ɗebe dukiyarka banda danginka ba masu more masa. Ya kamata a ce kana ba ma dangi ɗin, kana ba wa marayu, kana ba wa talakawa, kana ba wa matafiya, kana ba wa iyayenka. Wato kada dai ka bar wani sashi daga cikin sassan nan yadda Allah maɗaukake faɗa a cikin ita wannan aya. Wannan hikima ne na Allah maɗaukake. Su sahabbai sun yi tambaya ne akan wace dukiya ake cire sadaka a bayar daga cikinta, sai Allah ya musu bayani da ma waɗanda ya kamata a ba wa sadaka ɗin. Baya ga cewa dukiyar da ake fidda sadaka daga cikinta wajibi ne ta zamanto dukiyar an same ta ta hanyar alkhairi, sannan kuma in za a ba da sadaka ɗin a fara ba ma iyaye, sannan makusanta, marayu, talakawa da matafiya. Wannan malami ya ce ita wannan aya tana kunshe da hikima mai yawa. Saboda haka Allah maɗaukaki ya yi bayanin inda ake cire dukiyar sadaka, ya kuma yi bayanin mahallin da ake aje dukiyar sadaka. Li'anna al-infaqa la yuhdisu al-khayra allazi yu'adda ilayhi hatta yusadifa mawqi'ahu. Domin idan ka ɗauki dukiyarka ka bayar sadaka, ba za ka samu lada ba sai in wannan sadakan da ka bayar ta dace da mahallin da shari'a ta ƙayyade. To wasu malamai suna cewa ita wannan aya tana cikin ayoyi da aka fara saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun annabi yana Makka kafin Allah ya shar'anta fitar da zakka ga musulmai. Shine aka ce, ku sahabbai, Ku ɗauki dukiyanku ku riƙa taimakawa iyaye da su, sannan da danginku da kuma talakawa da marayu da matafiya. Amma daga baya da Allah ya saukar da aya ta suratul Tauba aya ta 60 aka wajabta zakka, sai aka shafe wancan hukunci. Inna masadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wato waccan aya ta suratul Baqara aya ta 215 wacce sahabbai suka yi wa annabi tambaya, ma za yunfiquna, me za su bayar sadaka daga wani dukiya? Allah ya ba su amsa. Wannan aya an saukar da ita ne kafin saukan ayan zakka. Amma da Allah ya saukar da wannan aya ta zakka ta suratul Tauba aya ta 60, innamas sadaqatu lil fuqara'i, ita zakka ana ba da ita ne ga wato matalauta mabukata, wal masakini da misakai su ne masu roƙo suna neman taimako, wal amilina alaiha da masu aiki akan zakkan su ma ana fitarwa a ba su. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Alfuqara shine matalauci, in an ce alfaqir matalauci wanda baya fita yayi roƙo, ba zai ce wani taimaka mini ba, amma in ka lura da yanayinsa mutum ne wanda yake cikin buƙata, amma shi ba zai iya roƙonka ba. Waɗanda su ake cewa alfuqara. Almasakin misakai kuwa su ne waɗanda suka fitar da damuwarsu a fili ga duniya har suna neman taimako wajen jama'a. Allah maɗaukake ce to ana ba da zakka ga fakirai matalauta waɗanda ba su fitar da talaucinsu a fili ba, ana ba da zakka ga misakai waɗanda sun fitar da damuwarsu ga jama'a, wal amilina alaiha ana ba da zakka ga waɗanda suke aiki akan zakkan, su ma ana cire zakka a ba su ko da mawadata ne. Wal mu'allafati qulubuhum, haka nan ana ba da zakka saboda a ja ra'ayin wani kafiri ya musulunta. An ga alama mutumin yana da sha'awa zai musulunta, sai aka ɗauki zakka aka bashi don ƙarfafa ma zuciyarsa akan imani ɗin, ko ya riga ya musulunta, ana so a ƙarfafa ma musuluncinsa. Babu mamaki da yana da wadata lokacin da ya musulunta sai ‘yan uwansa suka yi watsi da shi. To saboda kada jarinsa ya karye sai aka ɗauki zakka aka ba ma wannan mutumi saboda a ƙarfafa addininsa, tunda yanzu ya karɓi addinin musulunci, kada a bari sana'arsa ta gurgunce, jarinsa ya karye har ya koma kafirci, sai a bashi saboda a ƙarfafa zuciyarsa. Waɗannan su ne almu'allafatu qulubuhum. Wa fir riqabi, Allah yake ana ba da zakka saboda ‘yanta bayi, ana iya ɗaukan dukiyan zakka a ‘yanta bayi da ita. Wal garimina, haka nan waɗanda ake bin su bashi, bashi yayi musu yawa ba halin biya, su ma ana iya fidda zakka a ba su don su biya wannan bashi. Wa fi sabilillah, ana ɗaukan zakka a ba mu mayaka waɗanda suke tafiya jihadi ba su da albashi, sai a ɗauki zakkan nan a ba su. Haka nan kuma ana ba wa talaka zakka saboda ya tafi aikin haji, wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn sabil, ana ba da zakka ga matafiyi. Da Allah ya ƙirga waɗannan mutane sai ya ce faridatan min Allah, zakkan nan farilla ce daga Allah, wallahu alimun Hakim, kuma Allah masani ne mai hikima, ya san yadda ya cancanta, shi yasa ya tsara waɗannan mutane da za a ba su zakka. A lokacin da wannan aya ta sauka sai waccan aya ta suratul Baqara ta bar aiki, in ji wasu malamai. In ka duba Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafi na 40, Sheikhul Islam ya ce ammatu ahlul ilmi yaqulun, baki ɗaya malaman sunna suna cewa lil mutawalla qismatuha wa wad'uha fi ayyi al-asnaf thamaniyati sha'a. Wanda zai raba zakka ya samu ya ɗauki ɗayan waɗannan mutane da Allah ya bayyana ya bashi, ya rarraba musu. Wa inna ma sama Allahu al-asnaf ath-thamaniya, abin da Allah ya sa Allah ya ƙirga waɗannan mutane guda takwas waɗanda ake ba su zakka, ilaman minhu anna sadaqata la takhruju min hadhihi al-asnaf ila ghayriha. Allah ya ƙirga waɗannan mutane takwas ne saboda ya gaya mana, ya sanar da mu, ya tabbatar mana cewa ba a fitar da zakka a bayar ma wasu mutane in ba waɗannan guda takwas ɗin ba. La ijaban li qismatiha, ba wai Allah ya wajabta Idan ka fidda zakka, sai ka kasa zakkan nan ga na fakirai, ga na misakai, ga na masu aiki akan raba zakka, ga na waɗanda ake ƙoƙarin ƙarfafa zukatansu akan musulunta, ga wanda za a sayo bayi a ‘yanta, ga na waɗanda ake bin su bashi sun kasa biya, ga na matafiya, sannan ga na mayaka, ko ga wannan a ba mu wani ya tafi aikin haji. Ba a ce ka karkasa zakkanka ga mutanen nan takwas ba. Shekul Islam ya ce malaman sunna baki ɗaya sun yi ittifaki akan cewa kana iya ɗaukan zakkanka ka ba ma kashi guda cikin takwas ɗin nan. Wato kana iya ɗauka ka ba mu fakiri, kana iya ɗauka ka ba ma miskini, kana iya ɗauka ka ba ma wanda yake aiki akan zakkan, wal mu'allafati qulubuhum, ko kuwa wanda ake ƙoƙarin a ja ra'ayinsa ya musulunta, kana iya bashi zakkan, wal garimi, ko kuwa wanda bashi ya masa yawa, wa fir riqabi, ko kuwa wanda yake cikin bauta, ka ɗauki zakkanka ka saye shi saboda ka ‘yanta. Wanda duk ka ɗauka daga cikin takwas ɗin nan ka bashi zakka, zakkanka ta yi, in ji malaman sunna. Ba wai dole ne sai ka karkasa musu baki ɗayansu ba. Babu wani malami a cikin malaman sunna da ya faɗi wannan. Ka duba Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafi na 40. To fassara mafi inganci, fahimta mafi inganci na malaman sunna suna cewa waccan aya ta Suratul Baqara tana nan tana aikinta, ita ma wannan aya ta Suratul Tauba tana nan tana aikinta, babu wata aya da ta shafe wata. Waccan aya ta Suratul Baqara, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Tana magana ne akan sadaka na dukiya wanda bai zama wajibi ba. In za ka ɗauki sadakan dukiya, in za ka ba da sadaka daga dukiyarka, to waɗanda aka fi so ka ba su da farko su zama iyayenka, danginka, marayu, misakai, matafiya, wato ka bi wannan jeri kamar yadda Allah Maɗaukaki ya tsara. Ita kuma wannan aya ta zakka tana nan tana aikinta, wanda dukiyarsa ta kai nisabi zakka ta wajaba a kansa. Waccan aya tana magana ne akan sadaka na taɗawu'i ba na wajibi ba. Ita kuma wannan aya tana magana ne akan zakka wanda yake ya wajaba akan musulmai. Musulunci ya hukunta wa musulmai hidimar dukiya kashi biyu. Hidima ta farko ita ce hidima ta wajibi. Wannan hidima ta wajibi ita ce ake kira zakka. Sannan akwai hidima da ake kira ta sadaka. Hidima ta wajibi ita ce zakka, ita ce wannan aya ta Suratul Tauba, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshe. Hidima ta sadaka kuma ita ce wacce aya ta Suratul Baqara, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. A waɗannan hukunci guda biyu duka musulunci ya yi su akan musulmai, amma akwai wasu malamai waɗanda suke ganin cewa bayan zakkan ma akwai kuma wani hakki da yake wajaba akan dukiyar musulmi. Daga cikin masu wannan fahimta akwai Ibn Hazmi al-Andalusi a cikin littafinsa al-Muhalla a mujallar na 6 shafi na 224. Ibn Hazmi yana cewa bayan wajibi ne ka fitar da zakkan dukiyanka, sannan sadaka ba wajibi ba ne, amma idan ya kasance zakka ba ta wadaci mutanen gari ba, akwai matalauta da yawa, to har yanzu dai dukiyanka akwai wajibi a ciki. Wato baya ga zakka akwai wani sashi da yake wajaba kuma akan dukiyar mawadata. Yake wa fardun alal agniya min ahli kulli baladin, farilla ne akan mawadata na kowane gari an yaqumu bi fuqara'ihim, su tsaya da kulawa da hidimar talakawan garin. Wajibi ne mawadata na kowane gari su tsaya da kulawa da hidima game da talakawan garin. Wa yujbiruhum sultanu ala zalika. Ibnu Hazm ya ce kuma wajibi ne sarki ya tilasta mawadata su yi hidima ga talakawan garin su. In lam taqum zakawatu bihim kenan, idan zakka bata wadaci mutane ba, wala fi sa'ir amwalil muslimina bihim, fa yuqamu lahum bima ya'kuluna min al-quti alladhi la budda minhu. Ya kasance ana fitar da zakka a garin, amma zakkan bai wadaci talakawan ba, ana samun talakawa suna sata, suna barna da sauransu. Sai Ibn Hazm yake to sarki yana da ikon ya tilasta masu kuɗin garin su yi wa talakawa hidima, su sama musu wata hanya na cin abinci. Idan talakawan nan ba su da sutura ne, wa min al-libas lishita'i wa sayfi bi mithli zalika, mawadatan nan su sama wa talakawan garin nan Gwargwadon abin da za su rufe asirinsu, wa bi maskanin yakinnuhum min al-matar. Sannan kuma idan talakawan gari suna kwana a titi, nan ma wajibi ne sarki ya tilasta mawadatan gari su sama ma waɗannan talakawa wurin da za su riƙa kwana. Abu uku ɗin nan, idan ya kasance ana samun talakawa a gari suna kwana da yunwa, to wajibi ne mawadatan garin nan su tashi tsaye su sama wa talakawan nan abin da za su ci. Na biyu, idan ya kasance waɗannan talakawan gari ba su da suturan da za su sa saboda talauci, zakan da ake fitarwa bai wadatar da su ba, ba mamaki mawadatan garin ba su da yawa, saboda haka zakkan bata wadata ba. Ibn Hazm ya ce to wajibi ne mawadatan garin nan su nemo suturan da za su raba ma talakawa su riƙa sawa saboda su rufe asirinsu. Sannan na uku, idan talakawan gari ya kai ga suna kwana a titi, babu inda za su kwana, to wajibi ne mawadatan garin su sama wa talakawan mahallin da za su riƙa kwana. Wannan magana ta Ibn Hazmi ba shi kaɗai ya yi ta ba, fahimtar Sayyiduna Umar kenan, halifa na musulmai a bayan Sayyiduna Abubakar, Allah shi kara masa yarda. Sayyiduna Umar fahimtar ta kenan. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a mujallal na 3 shafi na 174. A zamanin Sayyiduna Umar an taɓa kawo wasu yara sun yi sata, sun yi satan wani raƙumi. Aka kawo ƙaransu gaban Sayyiduna Umar daga kabilar Muzaina. Da aka kawo su, Sayyidina Umar ya sa za a yi musu hukunci. An tabbatar da shaidu lalle yaran nan sun yi sata, sata raƙumi. Sai Sayyidina Umar ya dube su da kyau, sai ya gansu tsamurarru, duk sun rame da alamar yunwa a jikinsu. Sai ya ce, man sayyidu haula, waye shugaban waɗannan mutane, daga wani gari suka fito, waye shugabansu? Sai aka ce ai shugabansu shine sahabin Annabi Muhammad ɗin nan wanda ake kiransa Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a shine shugaban wannan kabilan waɗannan yara. Sai Sayyidina Umar yake ilayya bihi, ku zo min da shi. Aka je wannan kauye aka gaya ma Hatib bin Abi Balta'a, Sayyidina Umar yana neman ka. Sai ga Hatib bin Abi Balta'a ya taho Madina, ya iso ga Annabi ga Umar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce, anta sayyidu ha'ula'i, kai ne shugaban waɗannan yara? Ka san su? Kala sai ya ce, na'am ya amiral mu'minin, babu shakka na san waɗannan matasa, suna unguwarmu, ni ne shugabansu. Kala sai Sayyidina Umar ya ce masa, waɗannan yara sun yi satar raƙumi, har an kama su an kawo su, laqad kittu an anzila bihim al-iqaba, kaɗan ya rage in sa a yi musu hukunci, laula ma a'lamu min annakum tujayyi'unahum. Sai daga baya na kallace su da kyau, sai na ga sun rame. Da na ga sun rame sai na fahimta kai ɗin nan kana shugaban ƙauyen, ka ƙyale da kuma wadatan garinku, yunwa ta galabaita waɗannan yara har ta sa su suka je suka yi sata. Wannan yunwa ita ce ta sa yaran nan suka kai ga yin sata. Don haka walan yanzilal iqabu illa bika, uqubar da zan musu ba su zan yi ba, kai ne zan yi ma wannan uquba saboda ka gane kuranka. To amma bai sa an yanke hannun sarkin ba, tunda sata dai aka yi. Sai ya ce, ya muzani, ya kai ba muzai ne da aka yi ma satar raƙumi, kam tusawi na katuka, nawa ne raƙuminka? Kana ganin raƙuminka ya kai nawa? Kala sai ya ce, 400 darahim, raƙumina ya kai dirhami 400. Dan Allah bai Hatib bin Abi Balta'a, izhab fa'atihi 800 darahim, ka je ka bashi dirhami 800. A kuɗin a ranar tashin kiya duk bai wuce dirhami 400 ba, in ji mai raƙumin. Amma Sayyidina Umar ya ce a je a bawa mai raƙumin kuɗi dirhami 800. Me yasa? Saboda horo ga sarkin gari, gaba ya gane bai kamata ya ƙyale matasan gari yunwa ta yi ta ci su har ta kai ta iza su ga yin sata ba. Ya haramta wannan abin. Sannan ya juya ya dubi yaran ya ce musu, izhab domin ta'udu li misliha, ku kuma ku tafi, kar ku sake yin sata, ba shi da kyau. Yaran nan suka kama hanya. Alaihi wa sallam. Malaman nan da kuma sahabban Annabi waɗanda suke da wannan fahimta suna kafa hujja da aya da take suratul Isra, wa ati zal qurba haqqahu wal miskin.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Innal mubazzirin.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah madaukake cewa ati zal qurba haqqahu, ka ba ma makusancinka hakkinsa, wal miskin, da kuma miskini shi ma ka bashi hakkinsa, wa ibn sabil, ka ba wa matafiyi shi ma hakkinsa, wala tubazzir tabzira, kada kai almubazzaranci, Allah ya haramta. Me ake cewa almubazzaranci? Ka duba Sahihul Adab, hadisi na 345, sahabban Annabi gaba ɗaya suna cewa at-tabziru infaqul mali fi ghairi haqqihi. Abinda ake cewa almubazzaranci shine ka batar da dukiyanka ta hanyar da bai cancanta ba. In dai ka batar da dukiyanka ta hanyar da bai cancanta ba, to kayan almubazzaranci. Fahimtar sahabban Annabi Muhammad kenan. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisi wanda ya inganta shi, yana cikin littafin al-Mustadrak a mujallal nabi shafin 360, labarin Anas bin Malik. A wani mutum ya ce, ya Rasulullah, inni zu malin kasirin, ni mutum ne mai dukiya da yawa, wa zu ahalin, ina da iyali, wa waladin wa hadira, ina da iyalai da yawa, ina da ‘ya'ya da yawa, ina da mutane da suke karkashi na suna da yawa. Wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka, sai ya ce, fa akhbirni kaifa unfiqu wa kaifa asna'u. Ya Rasulullah, ka bani labari yaya zan batar da dukiya na, me zan yi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, takhruju zakat, ka je ka fidda zakka al-mafruḍa, zakkan nan da aka farlanta maka, fa innaha tuhuratun tutahhiruka, zakkan nan tsarki ne wanda Allah zai maka a dalilinta, zai tsarkake ma dukiya saboda zakkan da ka fita. Wa tasilu aqribaika, bayan haka ka sada zumuncin ƴan wannan dukiyar naka. Wa ta'rifu haqqa sa'il, kuma ka san hakkin wanda ya zo ya roke ka dukiya, wanda damuwa ta masa yawa har ya kawo kuka wajenka, ba shi da cefane ko rashin lafiya ya masa yawa, ba kuɗin magani, wanda ya kawo kuka gare ka, to ka san yana da hakki akan dukiyarka, in ji manzon Allah. Wal jari, ka san kuma makwabcinka yana da hakki a kanka a game da wannan dukiya. Wal miskin, da kuma talaka, shi ma yana da hakki akan dukiyanka. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ka aqlilli, ka sassauta min magana ta ɗan yi tsawo, in fidda zakka, in sada zumunci, in ba wa hakki na wanda ya kawo damuwa, in fitar in bayar, makwabcina da hakki, talaka na da hakki, a faɗa min magana takaitacciya wadda zan ɗauka. Sai Allah ya saukar da wannan aya, fa ati zal qurba haqqahu. In kana son takaitaccen magana akan hidimar dukiya, to ga aya ta Suratul Isra. Ka ba ma makusancinka hakkinsa, wato danginka yana da hakki a cikin dukiyarka, wal miskina, talakawa suna da hakki a cikin dukiyarka, wabna sabili, matafi yana da hakki a cikin dukiyarka, wala tubazzir tabzira. Da Allah ya saukar da wannan aya, sai wannan mutumin ya ce, qala hasbi ya Rasulullah, wannan aya ta wadatar da ni, na fahimta abin da ake nufi. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Waɗanda suke watsi da dukiya ƴan uwan shaytan ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Masu watsi da dukiya, waɗanda suke batar da dukiyarsu ta hanyar da bai dace ba, ‘yan uwan shaiɗanu ne, shi kuwa shaiɗan mai butulci ne ga Ubangijinsa. Yana daga cikin abubuwan da suka tilasta mutane zama a wuta saboda rashin kulawa da talakawa. A Suratul Muddathir Allah yake, kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين.
Ci gaba.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Ma salakakum.
ما سلككم في سقر؟
Me suka ce?
قالوا لم نك من المصلين.
Akwai wani dalilin ɗaya.
ولم نك نطعم المسكين.
Sayyidina Umar da malamai da suke cewa hidimar dukiya tana zama wajibi akan mawadata idan zakka bata isar ba, suna kafa hujja da waɗannan ayoyi na Suratul Muddathir. Kullu nafsin bima kasabat rahina, Allah ya ce kowane rai abin da ya aikata jingina ne zai same shi a ranar tashin kiyama, illa ashabul yamin, sai dai illa ashabul yamin, waɗanda ake ba su littafin su ta hannun daman su, waɗannan ba a tuhuman su ta wajen hisabi. Allah ka samu ne. Fi jannatin yatasaaluna, a cikin gidajen aljanna suna tambayan juna, anil mujrimina, game da masu laifi, ma salakakum fi saqar, suna tambayan yan wuta, me yasa kuka shiga wuta, wutan saqar?
Kalu, sai suka ce, lam naku minal musallin, abin da yasa muka shiga wannan wuta ba mu zan cikin masu yin sallah ba, wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da talaka ba. Ba a ce ba mu kasance muna fitar da zakka ba. Wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da talaka ba. Ashe zakka daban, sannan kuma ciyar da talaka daban, kamar yadda Ibn Hazm yake faɗa. Saboda haka wannan yasa Allah madaukake sa su a wuta. Wannan yana dacewa da hadisin manzon Allah da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, inda annabi ke cewa man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah, wanda baya tausaya wa mutane Allah bai tausaya masa. Ashe kenan akwai wajibcin ka tausaya wa jama'a baya ga hakkin zakka da yake dukiyarka. Idan ya zama jama'a zakkan bai wadatar da su ba, to yana da kyau a kula da su, a wadatar da su, kamar yadda bayani ya gabata. Haka nan hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim la yuzlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya cutansa kuma baya miƙa shi ga hadari. Kaga dan uwanka musulmi ya shiga hadari kuma ka ƙyale shi. Manzo Allah yake inda imani haka ba zai yiwu ba. Kana ganin musulmi yunwa za ta kashe shi, ka ƙyale shi har yunwan nan ta kashe shi. Wannan kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi baya haka. Ga kuma hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 5649, annabi sallallahu alaihi wasallam yake at'imul ja'i'a, ku ciyar da mayunwaci, wa udul mariba, ku je ku gaida mara lafiya, wa fukkul ani, ku yanta fursunoni, in kun samu mutum yana cikin bauta ku yanta shi. Waɗannan abubuwa dukkan su wajibai ne. Don haka Abdullahi dan Umar ya kawo hadisi wanda yake cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 873, annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Abdullahi dan Umar yake bayanin wani hadisi cewa fi malika haqqun siwa zakat, baya ga zakka a dukiyanka akwai wani hakki. Wannan ita ce fahimtar Sayyidina Umar da kuma ɗansa Abdullahi dan Umar. Kamar a tabi'ai akwai al-Imam Sha'abi, akwai al-Imam Mujahid, a Tawus, waɗannan dukkan su tabi'ai ne waɗanda suka yi karatu a wajen sahabban manzon Allah. A fahimtar su, idan zakka bata wadaci al'umma ba, to fa har yanzu wajibi ne akan mawadata su wadatar da jama'a. Saboda haka muddin ana samun matalauta a cikin gari, yunwa tana tsananta ga mutane, babu aikin yi, to wajibi ne su mawadata su fitar da wani sashi na dukiyansu su yi wata hidima ga jama'an wannan gari. Misali, su sama musu wani guri da ake ba su abin da za su ci, ko kuma a'a a sama musu wurin da za su riƙa kwana, in babu sutura ne a ba su suturan nan. Waɗannan abubuwa dukkansu a fahimtar waɗannan malamai wajibi ne akan musulmai. Allah maɗaukake ba mu kyakkyawar fahimta. A za mu dakata haka mu amsa tambayoyi insha Allah, sai kuma gobe ma tashi daga kan aya ta gaba.
Allahu Akbar.
Ban kiyaye tambaya sosai ba, na ba da amsar daga baya aka min waya na fahimci akwai kuskure. Mace ce ko mata, matan wani mutum, mutumin ya biya wa biyu Makka, bai biya ma ɗaya ba sai ya mutu. Ta rubuto tambaya take cewa shin tana da hakki ta nema a biya mata kafin a raba gado? Na ba da amsa cewa wasiya na'am, babu shakka hadisi ya tabbata daga annabi cewa la wasiyata liwarithin, ba a yin wasiya ga mai gado. Kenan babu shakka wannan mata babu wani wasiki da yake kanta. Duk da haka malamai sun ce saboda a kyautata adalci, kamar misali mutum yana da yaransa, ya yi ma wasu aure, ya yi yunƙuri zai yi ma sauran aure, Allah bai nufa ba sai ya mutu. Sai malamai suke cewa saboda a kyautata adalci na daidaita tsakanin waɗannan yara, kafin a raba gadon sai a cire wani dukiya wanda za a ware na waɗancan yara da ba a yi musu aure ba, sannan a raba gado. Kaga an daidaita tsakaninsu kenan, babu fifiko. Haka nan kamar ita wannan mata, idan akwai amincewar sauran magada, abin da ya fi dacewa shine a ware mata nata dukiya wanda za ta je ta yi aikin hajji, ya zamanto babu fifiko a tsakanin sauran mata da ita. Amma duka ya danganci sharaɗi na amincewar sauran magada domin haƙƙinsu ne. Ina fatan wannan amsa ta gamsa. Karanta.
A sai wannan yake cewa, malam, don Allah ina tambaya game da alaramman da ka taba zuwa da shi 2004, saboda ni ina son sa fi sabilillahi, ya mini bayani.
To bayani wani iri? Alarama Malam Idris Gashuwa kenan. Malam Idris Gashuwa yana Gashuwa. Ina jin bayanin da yake so ya ji kenan.
Sai bai wannan tambaya yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, ina kusa da liman sai ya samu matsala a cikin sallarsa, Sai ya jawo ni sallar kuma ta kasance wadda ake yi a asirce ce, shin ya zan yi wurin ci gaba da ba da sallar?
Idan ya taho sai ya ɗauko karatunsa daga Fatiha, ba zai kaddara cewa mutumin ya gama Fatiha ba, sai ya ɗauko karatunsa daga farkon Fatiha. Haka malamai suka faɗa, yana cikin fatawar lajina, mujallar na 7, shafin 399.
Sai tambayarsa ta biyu yake ce, malam, me gaskiyar bayani dangane da haɗa sallar azhar da la'asar da kuma haɗa magariba da isha'i ga matafiyi?
Wannan duka sun tabbata a sunnar Manzon Allah. Matafiyi yana da ikon ya haɗa azhar da la'asar ko magariba da isha'i, wannan sauƙi ne wanda Allah ya masa. Mu duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a juz'i na 2, shafi na 348.
Na'am, sai mai wannan tambaya yake cewa,
Amma ka'ida ne ya zama ya fara tafiyan, ba wai kafin ya fara tafiya ne zai haɗa sallolin ba, sai ya bar gari. Na'am.
Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, tambaya ta ita ce game da tahajjud a masallaci da lasfika ana ɗaga murya, ya halatta?
Bai kamata a daga a buɗe lasifika ba idan za a yi sallar tahajjud, domin ita sallar ba tilas ba ce, sannan lasifika kuwa yana iya hana makwabta bacci. Kamar kana tilasta makwabta kenan su ma su yi tahajjud, alhali kuma Allah bai tilasta musu ba. Saboda haka rashin buɗe lasifikan shi yafi dacewa, duk da shike akwai malamai da yawa da suke ba da fatawar ana iya buɗe lasifika ɗin ga idan misali mutane suke haraba saboda su ji gwargwadon yadda za su ji ɗin. Ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallal na 4, shafi na 42.
Sai ta biyu yake cewa, shin malam, game da tahajjud ɗin da har yanzu da in yi ta a masallaci da in yi ta tare da iyali na, wane yafi?
Babu shakka zuwa masallaci a yi sallar tahajjud ya fi mutum ya yi shi kaɗai, domin haka sahabban annabi suka aikata zamanin Sayyidina Umar. Da a ce rashin yin sa ɗin ne ya fi, da ko dukkan su sun bari. Amma wanda bai yi ba bai yi laifi ba, in kayi kai kaɗai kayi daidai, domin shi kansa Sayyidina Umar baya zuwa masallacin, shi ya naɗa limamin da ake yi, ya naɗa limamai da suke sallar tahajjud. Mun yi bayani kwanaki kamar Suleiman bin Abi Hasma shine limamin mata, kamar Ubay bin Ka'ab yana limanci, kamar Tamimu Dari da shi da Ubay bin Ka'ab duk suna limanta, in wannan ya gaji wannan ya karɓa. Amma duk da haka shi Sayyidina Umar din baya zuwa wannan sallar tarawihi din kamar su Abdullah bin Abbas da sauran wasu sahabbai. Amma masallaci na cika sosai da sauran sahabban Annabi Muhammad. Ashe wanda ka ɗauka duka daidai ne, in kayi kai kaɗai baka saba ma sunna ba, in ka zo masallaci kayi abin da aka fi so, saboda zuwa masallacin zai ƙarfafa ma wasu raye wannan sunna.
Sai yake ƙara bayani cewa, shin ya zama tilas ne sai an sauke Alƙur'ani?
Ba tilas ba ne, faqra ma tayassara min alquran.
Sai ta ƙarshe yake cewa, malam, idan mutum bai yi nisa da Alƙur'ani ba zai iya karanta ƙananan surori?
Faqra ma tayassara min alquran.
Sai wannan yake tambaya, malam, ya ce me hukuncin wanda ya ba da kuɗi ai kasuwanci kamar ₦50,000, duk ƙarshen wata za a bashi ₦600, ₦6,000, me hukuncin wannan? Shin ya halasta a musulunci?
Haramun ne, haramun ne, ba a yin haka, ba haka ake kamfani a musulunci ba. Wannan ai shine riba. In yana so a yi kamfani za a raba riba da shi kuma za a raba asara da shi, ba wai za a riƙa kawo masa riba kawai ba asara ba. Mu je na gaba.
Sai tambayarsa ta biyu yake cewa,
Yana cikin fatawa bin Baz, mujallal na farko, shafin 148. Na'am.
sai tambayarsa ta biyu yake cewa, shin ya halasta mutum ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya ga wata ƙuru-ƙuru?
Bai kamata ba, bai ma dace da karantarwar manzon Allah ba. A duba fatawar lajna, mujallal na 10, shafi na 88.
Sai wannan yake cewa, malam, ni ne na ba amini na kuɗi, na ce ya sai mini barkono, sai ya saye. Bayan wata 4 sai na ce ya sayar da wannan barkonon da ya saye. To shi kuma za a sayar da wata gona kusa da tashi, sai ya cinikin wannan gona da kuɗi na ya biya. Shin wannan ciniki da ya yi yaya hukuncin shi yake, malam?
Ya yi haramun, bai kamata ya amfani da dukiyar wani ya yi kasuwanci ba da izininsa ba, wannan haramun ne.
Sai wannan yake cewa, malam, ga saƙon gaisuwa daga wasu bayan Allah waɗanda ba su faɗi sunayensu ba daga makarantar Nurul Islam MSMS reshen Kiru Local Government Kano State. Malam, ka yi haƙuri, muna son mu ji tarihinka kaɗan daga ciki.
Malamai suna cewa inna ma yu'rafu ar-rijalu bil haqq wa la yu'rafu al-haqqu bir rijal. Ana sanin mutum ne ta gaskiyansa, ba a sanin gaskiya ta mai faɗanta. Don ka san tarihin mutum baya tabbatar da gaskiya, abin da mutum yake faɗa shine mahallin abin da zaka duba.
Babu wata ma'ana na wani ya san tarihi na. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya balligo anni walau aya, ku isar min sako ko da aya ɗaya ce. In ka tashi ka isar da saƙon manzon Allah, ka gama aiki. Sannan tarihin ka kai kuma wa?
Allahu akbar.
Tarihi ba shi da wata ma'ana a karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, menene hukuncin matar da mijinta ya kira ta zuwa kwanciya sai ta ki?
Matan da mijinta ya kira ta ta ƙi zuwa babu dalili, wannan mata mala'iku na la'antanta har gare waye. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin na 1439. Haramun ne. In akwai wata larura ya kamata ta yi masa bayani, amma haka nan kurun ta ƙi, alhali kuma yana daga cikin hakkokinsa, wannan ba daidai ba ne.
Sai wannan kuma ta ce, malam, muna mai maka addu'a, Allah ya biya ka, ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta zama maka.
Allah ya sa mu mu ne baki ɗaya.
Sai wannan yake cewa, menene hukuncin yara da yara suna faɗa, mamansu tana kallo, tana ganin lokacin da yarinyarta take ƙwaruwa ba ta yi magana ba, sai da ta ga za a cuci yarinyarta sai ta sa hannu ita ma ta buga?
Ba ta kyauta ba, wannan ba adalci ba kenan.
Sai mai wanda yake take cewa, malam, menene hukuncin wannan ban fahimci wannan tambayar ba. Fatan malam ya sha ruwa, amin summa amin. Malam, alqur'ani bayani akan wannan al'amari, malam, wai dole ne idan mutum yana bin liman sallah bayan baya malam ya karanta sura, wai dole ne ko kuwa ba sai ya karanta Fatiha ba idan yana bin liman sallah?
Wato idan mutum yana bin liman sallah, liman yana ya karanta Fatiha, shin wajibi ne mamu shi ma ya karanta Fatiha? Ina ga tambayar kenan. Wannan matsala malamai sun yi kace na ce a kanta gwargwadon hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fahimta mafi ƙarfin hujja wacce ni nake kai ita ce, idan liman yana karatu kada mamu yayi wani karatu. Idan kuwa liman baya bayyana karatu, to wajibi ne mamu yayi karatu. Wannan shine fatawa da take cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 23, shafi na 309. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa, malam, mutum ne yake son yayi ƙaura da matarsa daga wani gari zuwa wani gari, sai iyayenta suka hana ta, shin ya wajaba ya ci gaba da ciyar da ita kuma tana can wurin iyayenta?
Idan akwai amincewa sa, wajibi ne ya ci gaba da ciyar da ita. Idan kuwa a matsayin yaji ne, ba zai ciyar da ita ba. Baki ɗaya malaman sunna haka suka ce. Matar da ta yi tawaye ba a ciyar da ita. Ka duba Almugni a mujallar na 11, shafin 281.
Wannan kuma ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, ina neman malam ya taimaka min da addu'a, zan yi tafiya.
To Allah ya kai shi lafiya.
Sai mai wanda yake cewa, ni ne nake bin liman sallah, sallar isha'i, a ƙarshen tahiya sai na ji kamar na yi hutu, kwankwanto ya shiga, ni kuma ba hutu na yi ba, har dai na sallame sallah, sai aka kawo aka zo ga raka'a ta biyu kuma na tarewa tare da ni da kwankwanto ya sake kama ni mai tsanani, sai na yanke sallah, na je na sake alwala, na sake kawo sallah. Yaya hukuncin sallah na?
Bai daidai ba. Wasu wasi baya sa mutum ya je ya sake alwala ya kuma sake sallah. Mai wasu wasi an ɗauke masa, Allah ya san uzurin shi. Idan kana wasu wasi, kar ka maimaita wani aiki. Wannan tambaya mun amsa irin ta kwanaki. In kana wasu wasi, kada ka maimaita wani aiki. Aikin da kai ya wadatar. Illa kawai duk sa'ilin da wasu wasin ya zo maka, ka karanta kul huwa sau uku, ka tofa ta hagunka. Abinda malamai suka yi bayani kenan. Yana cikin fatawar lajna shi ma, mujallal na 2, shafin 206.
Sai wannan yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, ba mu da ladan, don Allah malam ina neman a sake min cikakken bayani game da addu'an nan ta rashin lafiya wadda ake ta ana karantawa mara lafiya.
Ta addu'o'i suna da yawa waɗanda ake karantawa mara lafiya. Ina ga kamata ya je gaban malami ya karantar da shi dukansu, ko kuma ya nemi littafin al'azkar da sauransu, kamar Alwabilu Saibi ko Tuhfatu Zakirin, waɗannan littafai duk in ya samu insha Allah zai ga al'azkar da akan yi ga marasa lafiya. Karanta wannan.
Sai mai wannan yake cewa malam, idan mai bara yana karatun Alkur'ani yana tafiya ana bashi sadaka, akasin masu yawo suna faɗin a basu sadaka saboda Allah da Annabi, to ya cinye ladar shi ne karatun Alkur'anin ko kuwa yana da ladar karatun Alkur'anin da yake yi?
Hadisai da yawa sun nuna mana cewa wanda yake amfani da Qur'ani saboda ya cimma duniya, habara da sauransu, wannan mutumin iya rabonsa kenan. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa tambaya ta anan malam akan wasu addu'o'i ne ga su kamar haka: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa an a'lamu wa astaghfiru lima la a'lamu wal Allahumma hajjat hajjat la riyaya fihi wala sum'a, Allahumma hajjat Allahu hajjatan mubarakan wa zamban maghfiratan wa sa'ayan mashkura wa yassir li amri la ilaha illa anta. Malam, don Allah ina tambaya ya hukuncin wannan addu'ar?
Na farko, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika ma la a'lam, wannan hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'ata, wannan ana yin sa lokacin haramin aikin haji, shi ma ya inganta, yana cikin Sahihul Jami hadisi na 302. Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa zamban maghfura, wannan bid'a ne mutum yayi shi, suna yin sa a lokacin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ka duba Manasikul Hajj bid'a ta 49. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa malam, wai don Allah
Sun kare.
Cewa ni ne wanda Allah ya jarabta da kallon mata, amma ban yi bana yin zina, kuma ban yi sai in yi inzali haka kawai. To yaya al'amarin yake malam, kuma a cikin wannan wata?
To fasikanci je yana haramta wa mutum samun ladan azumi baki ɗaya. Wannan mun sha faɗansa, yana cikin Fathul Bari a mujallar na 4 shafin 140. Wajibi ne musulmi ya nisanci fasikanci idan musamman idan yana azumi a wannan wata mai albarka. Allah shi kare mu.
Sai bayanin sanabi yake cewa don Allah malam da yan uwa musulmi a taimaka min da addu'a. Sai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Na yi noma na dawa da gero, amma geron ya kai zakka, amma dawa bata kai nisabin zakka ba. Shin zan cire mata zakka ko kuwa yaya bayani yake malam?
Ba a haɗa jinsi biyu na hatsi, wannan shine mafi inganci. Ka duba Almajmu a mujallar na 5 shafin 510. Wanda bai kai nisabi ba babu zakka a kansa, wanda ya kai nisabi shi ake wa zakka. Karanta na gaba.
Sai wannan yake cewa malam, ko ya halatta in sa ma ɗana suna Abu Ayyub al-Ansari?
Abu Ayyuba al-Ansari wannan.